Wa zai kira? Ka gane, wallahi hada Allah kai da wani lokacin da ka zo zaka faɗi ka ce Inyas. Faɗuwa masiba ce ko ba masiba ba ce? Me ya kamata mutum ya ce? Ana zaune fitila ta mutu lokacin Annabi, put, sai duhu ya zo, sai Annabi aka ji ya ce me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda faduwar tafiyar haske, duhu ya shigo, musiba ne ko ba musiba ba? Musiba ne. Ina ba za mu bayyana wannan. Da haka idan musiba ta faru da kai, wajen wa zaka koma? Allah. Haka ne ko baka ba? Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiril sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun yaya qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ba ta bayyana wannan. Kada ka shiga masiba zaka faɗi ka kira sunan wani, ka halaka malam, ka taɓe. Duk sanda zaka samu kanka a wata damuwa, wa ya kamata ka kira? Yawwa, ba Barhama ba. Baka ga wani ba ya je gaban kabarin sa yana Barhamu Barhamu. Me ya kai ka wannan? Me Barhamu zai maka? Me zai baka? Barhamu fa bawa ne, bawa ne, halittarsa aka yi. Ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake afdalu khalqillah, khairu khalqillah, ba a bauta masa. Wa ake bauta mawa? Allah ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na rantse da girman Allah, idan Allah ya jarrabe ka da musiba, ɗayan duk duniya za su taru wajen su ɗauke maka, ba za su iya ba. Dan ya ce in yaslubuhum dhubabu shay'an lan yastanqidhuhu min. Da kuda ma zai karɓa abu daga hannun manyan mushrikan nan ya ɗan kurɓi kunun su, ba za su iya bin sa su kamo kunun ba. Da kuda zai zo ya amai a cikin kwanan nasu, zai amai din ma ba su san kudan yayi aman a ciki ba. Ka duba raunin da ya kai rauni fa malam. An gane wannan? Mene ne dalilin da zaka shirka ko ka kira wani ko ku dinga cewa wai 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 shehinka Allah ne? Ta ina shehinka ya zama Allah? Waye shehinka da zai zama Allah? Mala'iku ma ba su zama Allah ba bare shehinka. Annaba ba su zama Allah ba bare shehinka. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Allah ɗaya ne. A ilahun ma Allah. Wa idh qala Ibrahimu li abi wa idh qala Ibrahim ko a me yayi farkon ne? Wa idh qala Ibrahimu li banihi ko kuma qala Ibrahim mata abuduna min ba'di, sai suka ce me? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Farkon aya ne wa idh hadara Yaqub al-maut ne ko? Ina ga shine wa idh hadara Yaqub al-maut. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut ko? Shine farkon ayar. To yaya wayannan annabawan gaba ɗaya shine wasiyar da suka yi wa iyalansu. Wa wasabiha Ibrahima ko banihi ya baniya. To kaga yaya wayannan annabawan duka abin da suka yi hukunci da shi kenan. Babu abun bautawa sai ilahan wahid, Allah gwaya ɗaya tallin tal. Allah ɗaya ne abun bauta shi kadai, daga shi ba a bauta kowa. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub. Ina ga akwai wal asbat, kamar babu wal asbat ko wa Yaqub ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Haka ne, ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Haka Allah ɗaya ake bauta ba biyu ba. Duk annabawan nan wa suka bauta? Allah ɗaya shine Ar-Rahman, kaɗai suka bautawa. Yau kai kuma kawai ka zo saboda shigege ka raba Allah biyu. Wai la ilaha illallah Shehu Barhama, lam yalid wa lam yulad Shehu Barhama, lam yalid wa lam yulad shine Shehu Barhama, saboda baka da hankali. Babansa da babarsa ga su an san su a Senegal, kuma ka ko saboda raini, kuma danginsa ya kamata a ce dangin Inyasi su taso su yaƙi wannan masifar da bala'i. Ce mu ba ƴaƴansa fa suna nan da rai, ce mu babanmu Inyas fa ba Allah ba ne, ƙarya ne, bai taba zama Allah ba. Na taba jin, ina jin ƴarsa guda ɗaya ce na taba jin ta fito ta yi wannan bayanin.
Ta fito ta duk ragowar su fito su ce kai ƙarya kuke fa, ubanmu ba Allah bane, bawa ne, bawa bawa can ɗan ƙarami, akwai wanda suka kere shi ma a cikin bayin Allah. Ku ta ku gaya wa duniya malam, ana ta mai da mahaifinku abun bauta. Matansa su fito, ƙila ragowar matansa suna nan aibu su mutu ba, su ce a ni fa mijina ne, ko ba haka bane ba? Yaushe za ku ce masa Allah? Ba Allah bane ba. Amma ana nan ana ta guluwi, ana ta barna a kansa, ana ta maganganu, mutane suna ji. Kuma yau da gobe kullum wani tsinan ne sai sabuwar waƙa ya mai da shi Allah, kuna ji kuna gani. Ina manyan almajiransa? Ina su fito su yaƙi wannan barnar? Amma inda abin zai nuna maka cewa wasu daƙiƙai ne har yanzu, kai yanzu da kake wannan bayanin, to kai kuma ba mutumin kirki bane ba, ba ka san shehi ne, ka tsani shehi ne, shine ka fito kake wannan magana. Yanzu kai tsakaninka da Allah, kallon tsanar da ne wa shehi zaka yi, ko kuma abin da nake faɗa ka yadda daidai ne? Ni za ka faɗa da ni, ko irin su ɗan anti da suke ganin in yasun Allah ne, kowa ma Allah ne. Aqidar ma yanzu ta tashi ma fa, ba wai kawai in yasun ne Allah ba, kai ɗin nan Allah ne, shi ɗin nan Allah ne, wancan din ma Allah ne, wai kowa ma Allah ne. To yanzu dan Allah idan aka ce kowa Allah ne, me fa'idar sallah, me fa'idar azumi? Kawai shikenan kowa ya zama dan iska kenan aqidar su. Allah wadaran naka ya lalace. Wai jakin dawa da ya ga na gida, ya ga an lafta maka kaya, ya ga an ƙara lafta maka kaya, ce tab Allah wadaran naka ya lalace. To ya san dai jinsi ɗaya ne, amma ya zai shi ba zai yadda a bauta wannan rashin hankalin ba. Allah ya kare mu ya tsare mu. An gane wannan, an gane wannan. Mu ci gaba. Qul bala ya rasulullah. Qala al ishraku billah. Me na biyu? Wa uququl walidain. Wani yana nan wai baya girmama babarsa. Shi duk duniya ma wai ba wace ta bata masa rai, wai babarsa ce ta bata mai rai. Har mun ji wani labari, Allah ya sa ma bai inganta ba, amma ana faɗa. Wai mutum ne babarsa ta matarsa ta mari babarsa, wai ce baba laifinki ne. Kaga wannan hadari ya kai hadari. Wa uququl walidain, tsakani da Allah baka more rayuwarka ba idan baka kyautata wa iyayenka, wallahi baka more ba. Haka ne ko baka bane? Babarka fa da Allah ya gama halitta gaba ɗaya, ina ya jefa? Cikin mahaifiyarka da tsatsan mahaifinka. Shine ya khuruju min baina sulbi wat tara'i. Da Allah ya gama halitta cewa mai akhrajakum, sai ce mai min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Daga cikkunan iyayenmu aka fito da mu ba mu san komai ba. Da wannan ilimi da ake bayani, da riga da sutura da mota da kuɗi, duk a duniya ka same su daga baya. Amma sanda babanka ta haife ka cikin jini, baka da komai, baka mallaki komai ba, baka san komai ba. Malamarka ta farko a duniya ita ce mai babarka, ta koya ma yanda zaka sha nono, ta koya maka yanda zaka kwanta, tana rungume da kai, a gurin ta ka koyi tatata, a gurin ta ka koyi tafiya, a gurin ta ka koyi magana. Amma wai yau kai ne kake ganin babarka bata isa ba. To tunda ake dan banza a duniya ba taɓa yin kamar ka ba. Tunda ake yin butulu mara mutunci, wallahi ba a taɓa yin kamar ka ba. Tunda ake yin wanda bai fahimci kansa ba, bai san kansa ba, mara alkawari, wallahi babu sama da kai. Uwa ta fi gaban wasa. Babarka fa, ummanka fa, ko ba haka ba? Baba fa, umma, mama fa. Dan Allah akwai wani abu a duniya da ya kamata ka girmama sama da mama? Akwai wani abu da ya kamata ka girmama sama da mahaifinka? Kai barin gaya ma fa, wallahi ko babanka dan ƙwaya ne, ko babarka ba mutu ne kirki bace, wallahi in taima addu'a Allah zai ji. Kenan in kowa zai ganta ba mutuniyar banza ba, zai ganta kai mutuniyar banza, kai addu'a idan ka yayi kamata ka ganta mutuniyar kirki. Kuma ka ce Allah ka shiri babata. Mahaifiyar Abu Huraira ita ta haife shi, amma ba ta son annabi. Har ta kai tana gaya wa annabi baƙaƙen maganganu. Abu Huraira abu ya masa kunci, ya tafi wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, abu ɗaya za ka yi min, ka taimake ni ka yi min addu'a Allah shiri babata. Annabi ya ɗaga hannu ya ce Allah ka shiri mahaifiyar Abu Huraira. Abu Huraira baya jin daɗin ransa, ya juya zai je gida wajen babar tashi. Yana zuwa ta ce masa, kai na yi imani da wannan wanda kake so ɗin, shine Muhammadun Rasulullah. Allah ya ji ko bai ji ba?
Abu Hurairah yayi nasara ko bai ba? Abu Hurairah yana cikin sahabban da ake rubutowa huwa barrun biwalidatihi, mutum ne mai tsananin biyayya zuwa ga babarsa. Akwai asarar da ta kai a ce baka yi babarka biyayya?